Guri Allah ya tambaya kamar yadda Malam Yunus ya faɗa yanzu: ayabtaguna indahumul izza? Ɗaukaka kuke nema a gurin arna? Wata daraja kake nema wanda baka Allah bai baku ba? Bari ka ji Allah madaukakin sarki ce: wa man yaf'al dhalika falaysa fi Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wa ila Allahi al-masir. A wani guri sai Allah ya kyara cewa: wala tu'minu illa liman tabi'a dinakum. Wallahi kar nan wala tu'minu, ka je duk malaman tafsiri, ba maganan kar su imani ba ne, a'a, wala tu'minu, kar ku yadda, kar ku taba amincewa da wani mutum a duniya, illa liman tabi'a dinakum, sai wanda ya bi addininku. Allah bai yarda ka ɗauki yarda da aminci ka ba wa duk wani kafiri ba, illa liman tabi'a dinakum, sai wanda ya bi addininku. Sai Allah ya ce: qul innal huda hudallahi. Ka ce musu shiriya dai ita ce shiriyar Allah, ba wata shiriya in ba ta Allah ba. An yi uta ahadun mithla ma utitum. Allah ya ce na faɗa muku haka ne saboda kada wani ya zo ya ce ai an bawa wani daga cikin su kwatankwacin abin da aka baku. Ma'ana Allah yana nuna mana anan babu wani abu da arna suke da shi wanda za mu sha'awa a hannunsu, bal ma su ya kamata su sha'awar nasu namu. An yi uta ahadun mithla ma utitum aw yuhajjukum bihi inda rabbikum, ko kuma su zo suna jayayya a gaban Allah akan wannan abin tattare da ku a gurin Allah. Ba wani abin da arne zai je yi gaban Allah ya kafa hujja akan cewa ya fi ka daraja a gurin Allah, babu shi wallahi. Sai Allah ya ce kul, ka ce musu, innal fadla bi yadillahi, falala a hannun Allah take, yu'tihi man yasha'u, yana ba wanda ya ga dama. Haka ne ko ba haka ba? Wallahu wasi'un alim. Allah ya ce shine yalwatawa da kuma masani ne. Dan haka kayi kuskure, mataimakin shugaban kasa, muna ma nasiha da ka ji tsoron Allah, ka kame bakinka dangane da irin waɗannan maganganu, kuma ka fito ka tuba wa Allah akan irin wannan kalmomi da kai. Nan ka ce kai baka wakiltar musulunci, ka baka wakiltar musulmai, to muna so ka bayyana mana wasu wa kake wakilta. Mu dai mun zaɓe ka ne dan ka zama wakilinmu. Jama'a, haka ne ko ba haka bane? Dan ka zama wakilinmu muka zaɓe ka, kuma muka ce a zaɓe ku. To kai da kace ba kai ba wakiltar musulmi kake ba, to me kake nufi? Muna so ka fito ka gaya mana wanda kake wakilta. Na biyu, ka ɗauki chief security officer ka, ka ɗauki ADC ka kafirai, kuma ka fito kana alfahari da haka. Ka manta da Aguiyi Ironsi? Ka manta da wanda suka kashe ma Sardauna? Ka manta da su Kaftin Bisalla, wanda Kaftin Bisalla idan Janar Murtala Muhammad Ramat ya zauna yana jawabi a matsayinsa na shugaban ƙasa, Bisalla yake zauna a gefensa na dama. Ka je duk bidiyon ka yi downloading ko a yanzu bayan mun tashi, ka ga jawaban Janar Muhammadu Murtala, ka duba waye ne a gefensa na dama ko na hagu. Bisalla ne a bayansa, arne ne, kuma da shi aka yi injiniyarin kashe shi, ko ma shi ya kashe shi. Kana sane da wannan ko ba ka sane da wannan? Ai mun san kana da ilimi kuma kana bincike. Ka san da wannan ya faru a ƙasarka, a shugabanninka da suka gabace ka, ko baka san da wannan ba? Idan ka ɗauke su, ka ɗauke su, ka ja bakinka kai shiru, ba abin da ya dame mu. Wannan lafiyar ka ce. Sai abu na uku na ƙarshe jama'a, ko satin nan bai yi ba, wannan mutumin ya sake zuwa ya tafka wata magana mummuna. An zo ana maganar zaɓen shugaban da zai zama shugaban Senate. Buɗar bakinsa sai ke cewa shi a gurinsa, to me, haka ya faɗa, ni a gurina Kirista ɗan kudu lalatacce, lalataccen Kirista ɗan kudu ya fi cancanta ya zama shugaban majalisar nan sama da nagartaccen musulmi ɗan arewa. Haka ya faɗa. Duk fassarar da za ka yi maganar abin da za ta dawo kenan, na rantse muku da Allah. Lalataccen Kirista ɗan kudu shi a gurinsa ya fi nagarta da dacewar ya zama shugaban majalisa sama da nagartaccen musulmi ɗan arewa. Jama'a, don wannan wakilcin muka zaɓi waɗannan bayan Allah? Ba don haka muka zaɓe su ba.
Ba za mu ci amanar ku ba, na rantse da Allah ba za mu ci amanar ku ba. Domin wallahi in mun ci amanar ku, amana sai ta ci mu, na rantse da Allah. Dole ne mu fito mu bayyana kuskuren da aka yi, kuma mu bayyana musu cewa su fito su tuba, su sani akwai waɗanda suka yi ta yunkurin neman shugabancin ƙasar nan. Ire-iren waɗannan kalmomin da suka dinga yi wa musulunci da musulmi shi ya hana su nasara har yau. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? To wallahi su sani za su sake dawowa gurinmu, za su sake dawowa. Duk yadda giyar mulki ta ɗebe ka, akwai dai ranar da zaka zo kana rarrashin mutane kana cewa ku zaɓe ni. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wallahi za mu tuna ma da irin wannan. Ka yi hankali, ka fito ka janye waɗannan maganganu, ka tuba wa Allah. Mu ba mu za ka tuba wa ba. Alal aƙalli idan ka mana kara, ka ce kuma ina bawa al'ummar musulmin Najeriya na arewa da ma na kudu duka haƙuri akan waɗannan kalmomi da ne wanda ba su ji daɗin su ba. Can kuma ka tuba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ka mana kara ko mun yadda da gaske kake yi. Da haka ba fatanmu abin ya cinye ka ba, fatanmu shine Allah ya baka ikon gyara. Domin wannan ita ce ƙauna ta haƙiƙa. Kar wani abu ya faru da musulmi ka dinga murna kana jin daɗi. Alal bagi ta duru dawa'ir, wallahi zai iya yiwuwa ya juyo ya dawo kanka. Saboda haka wannan magana ta yi muni. Musulmi ka ce wai kafiri arne lalatacce ba ma nagartacce ba ya fi cancanta akan nagartaccen musulmi ɗan arewa. Tun da ya yi maganar da mukarrabansa da wasu suna ta ƙoƙarin sun gyara maganar. Ita magana zarar bunu ce, idan ta fito ba ta komawa. Haƙƙin wanda yake yi wannan maganar, haƙƙin da ke kansa shine kawai tuba ga Allah. Amma wallahi dan mu mun yarda da kai cewa ba haka kake nufi ba, in Allah bai yarda da kai ba aikin banza ne. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Aikin banza ne. Ta haka kai ƙoƙari ka nemi yardar Allah, ba yardar mutane ba. Ma'aikatanka na social media, wasu kafafen yada bayanai su rawaito cewa ai ba haka ke nufi ba, an fassar, an juya maganar ka, an yi waye, an yi waye, an yi waye. Waɗannan maganganun guda uku a jere duk juya su aka yi, dukansu guda uku a jere, dukkan shugabannin ƙasar nan a rasa wanda za a yi wannan sharrin sai kai. Saboda haka muna jan hankalin mataimakin shugaban ƙasa da ya ji tsoron Allah, ya fito ya janye waɗannan maganganu, ya tuba ga Allah. Mu shine fatan mu kuma shine buƙatar mu. Mu ba neman matsayi muke ba, wannan matsayin shi kansa tsoro yake ba mu wallahi. Ba mu san ya za mu kare a gaban Allah da shi ba mu ma. Balantana wancan, ba ma neman komai sai a gurin Allah wallahi. Kuma duk abin da zai ba mu Allah ya hallaka mu dalilin wannan, Allah kada ka ba mu wannan abin wallahi, ba ma buƙatar sa. Saboda haka ba mu ce a zaɓe ku don muna neman wani abu ba, mun ce a zaɓe ku don ku zama wakilan al'ummar ku, wakilan musulunci da musulmi. Wannan shine. Don haka duk lokacin da ka kauce wa wannan tsarin, wallahi sai mun faɗa ma. Wannan ita ce ka'idar kawai, wannan ita ce ka'idar kawai. Sannan daga ƙarshe, ya ku al'umma, ku yi haƙuri. Daga ƙarshe muna ba da wa duk waɗanda suke cikin tsarin shugabanci shawara, duk abin da zaɓe za a yi, to in za ku je ku yi aikin sunkuru ta ƙarƙashin ƙasa don naku ya ci, mu ba mu hana ku ku je ku yi ba. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Wannan ba daidai ba ne. Wannan abin zaɓe ake, a ƙa'idar zaɓe ba ka fitowa ka ce dole sai wane. Idan za ka ce dole sai wane, to ka yi abin da hikima. Don me yasa sai ka danganta shi da addini? Don me yasa sai ka danganta shi da yanki? Dole ne sai an yi amfani da addini wajen yin abin da ake buƙata? Bi ma'ana, abin da muke nufi da wannan kujera zaɓa za a yi, ko dai su zaɓi wanda ba musulmi ba ko su zaɓi musulmi. Sai ka ja bakinka kai shiru, ka yi aiki ta ƙarƙashin ƙasa wajen naka yi nasara, wanda kake so ya nasara, shikenan. Amma yanzu wannan magana taka ta sa al'umma yanzu sun fito suna ta cece ku ce, me amfaninsa? To duk wani wanda zai sa a yi wani abu irin wannan, ya dinga aiki ta ƙarƙashin ƙasa wajen tabbatar da manufarsa, wallahi ya fi akan ya fito ya ɓarin maganganu waɗanda za su jawo mana matsala gaba ɗaya. Yanzu ga arnan sai dariya suke ta mana, gurɓatattun musulmi ko wanda dama suna jin haushin mu cewa mu muka ce a yi kaza, suna nan suna ta mana habaici. To mu tausayin su muke ji, saboda a garin habaicin suna iya kafircewa Allah. Duk abin da yake da alaka da addini, ka iya bakinka akai.
Ba haka ba za ka yi ɓarin zancen da zai jawo ma fita a musuluncin gaba ɗaya. Tausayinsu muke ji, masu mana habaici, masu yi mana zambo, suna cewa ai kuka ce kaza, ai kuke kaza. Sun manta cewa mu tsakaninmu da Allah muka ce ayi, ba don wata manufa ba. Sa'an nan bayan haka, ya ku ƴan uwana musulmi, akwai abubuwa guda biyu zan rufe da su. Abu na farko, shin kan wai me yake jawowa ne da yawa daga cikin mutanenmu sai su dinga kyamar mutanenmu kuma suna kyamar waɗanda ba mu ba? Me ke jawo haka? Mutum zai buɗe business center, sai ya ɗauko arniya ko arni, sai ya saka shi a gurin. Ka tambaye, sai ce ai sun fi riƙe amana. Me ke faruwa? Mutum zai buɗe shopping complex, sai ya ɗauko arniya ko arni, sai ya saka. In ka tambaya me ya faru, kana musulmi ka ɗauko arni, sai ce sun fi riƙe amana, sun fi gaskiya, sun fi kaza. Me ya faru? Me yake faruwa? What is going on? Mutum zai buɗe wata harkar sana'a da harkar kasuwa, amma ya fi gwammace ya ɗauki kafiri ya saka a gurin, ya ƙi ɗaukar musulmi. Kwanan nan akwai yarinyar da aka kore ta a gurin aiki. A cikin ma'aikatan kaf ita ce kaɗai musulma. Wallahi arnan suka haɗe mata kai, su sabbaba fitina sai su shuna ta, su yi barna sai su shuna ta. Tun mai gurin yana fahimta har ya dawo ya ji abin ya ishe shi, ya kore ta. Kaɗan kenan daga cikin illar arna idan ka tara su a ma'aikatar ka, kaji in baka sani ba. Wannan case ɗin yana gabana yanzu haka, ba wai case ne wanda na ji labari ko kuma aka zo aka gaya mun ba, yana gabana case ɗin. Na san yarinyar, na san ma'aikatar. Haka kwanan nan akwai wani bawan Allah, in na faɗi sunansa a nan duk garin nan an san shi, ko baka taba ganin sa ba kana san sunan shi. Ya buɗe ma'aikata, ya ɗebi arna duka ya je zuba, ya kawo wata musulma ta zama ita ce sito kifa ɗin shi. Sai zama arnan suka dinga injiniyarin fitina suna shuna ta. Wata nan takan dawo gida ta gagara bacci saboda an samu short. Ta ba da abu daidai wa daida, ko an ba ta abu daidai wa daida, sai a samu short. Ta yi ta yi ta gane abu ya gagara. Sanda wani ya bata shawara ya ce to duk abin da aka baki a rubuce ki yi screenshot ɗin shi ki ajiye akan wayarki. Idan aka zo aka ce ba haka ba ne, ki ce a gashi yadda aka ce haka na bayar, ko yadda aka ban haka yake a gati nan akan wayata. Da haka ne fa da suka gane ta gane, sannan suka haƙura. Amma wallahi har an yi yunƙurin sallamarta. Ka ji kaɗan daga cikin illar da ake mana da ɗaukar arna da kuke a gurarenku, suna hana al'ummar mu ta musulmi rashin aikin yi. Ga 'ya'yanmu nan suna baza a cikin gari suna neman abin yi, kun hana su da niyyar cewa wai ba su da amana. Sannan akwai yaron da yake yin masa, yana faɗa min yana cewa domin daga cikin abin da ake faɗa ɗin, maganar da ake faɗa cewa mutanen ba su da amana, akwai gaskiya a cikin wasu abubuwan, cewa lalle wasu mu suna cin amana idan an ba su. Wani yaro yake gaya min ya ce yana yin masa, idan aka cika plastic da kulli kullun masa, ya ce in dai aka yi masa tsakani da Allah ana haɗa masa naira 16,000, 17,000 a cikin kulli ɗaya. Amma duk ranar da ba musulma ne ta yi ba, abin da musulmi ya yi ko musulma ta yi, sai an samu shot ɗin 4,000, 5,000, sai a kama 11,500, 12,000. Idan wacce ba musulma ta yi ba, sai a samu naira 17,000, 16,000. Wannan shi ma case ɗin yana gabana, na san mutumin, na san gurin da ake abin, na san mutanen duka. Ni ba kazar agric bane, ba na yin kwaina sai da zakara. So saboda haka kaga kenan akwai ƙanshin gaskiya na cin amanar da wasu 'ya'yanmu suke yi. To abin tambaya, shin annabi ne koyar da mu cin amana jama'a? Musulunci ne koyar da mu mu dinga zamba cikin aminci? To dan me yasa wasu mu suke jawo ake aibanta mu da irin wannan, har yana sa muna rasa abubuwan yi a guraren masana'antu? Da haka kowa ya ji tsoron Allah. Abu na ƙarshe, ku yi haƙuri tare da wannan matsalar da take faruwa da wannan bawan Allah, wanda muna masa addu'a Allah ya bashi ikon denawa. To kuma a lokaci guda wannan gwamnatin da ta zo ta taho da wasu alkhairan da in aka bi a hankali aka yi haƙuri, wallahi za a yi nasara akan wasu abubuwa.
Amma ga misalai guda uku kacal. Eh, haka ne, mu haka muke. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Dan mutum ya maka ba daidai ba ko ya maka laifi kuma bai hanawa kai masa adalci. Wannan shi zai kai ka zuwa ga tsoron Allah. Haka zaka ci gaba da sauraro na in ka yadda, in baka yadda ba ga hanya. Eh, ga hanya ka tafi, ban ce dole he ka zo ba. Kuma wasu suna cewa wai dan me yasa nake faɗin haka, me yasa ba zan dinga haƙuri ba? To ai haƙurin kenan. Wai dan me yasa zan dinga cewa an ga dama a sauraron, an ga dama kar? Duk wanda yake jin sauraro na da yake yi alfarma yake mun, don Allah daga yau kada ya ƙara zuwa. Duk wanda yake jin zuwa masallaci na da yake ko huɗu ba ko ta'alim yana min alfarma ne, wallahi tallahi kar ya ƙara zuwa. Wallahi kanka kake taimako ba ni ba, ni ma tsira nake nema a gurin Allah. Ta haka karka yaudari kanka wai kana taimako na kana zuwa huɗu ba ta, kana taimako na kana zuwa masallaci na, wallahi kanka kake taimako. Don wasu na cewa wai in daina faɗin haka. To da Allah bari in ba da misali a Qur'ani, ko ya haƙuri, ka san mu ƴan Qur'ani ne. Eh, da Qur'ani da sunna ba mu su ne kan gidanmu. Allah ya ce wa qulil haqqu min rabbika faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Allah ce ka ce musu gaskiya ta zo daga gurin Ubangijinka, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Yau ai gara ma ni. Idan ka ce abin da nake faɗa ba daidai ba ne, to kenan Allah ma ba daidai ya faɗa ba. Da ya ce wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce, sai ka ce ka amma Allah gaskiya wannan maganan bata dace ba. Ya ana lallashin mutane su higo addini kuma kana cewa wanda ya ga dama ya kafirce? So kar ka ga muna magana ka ɗauka da jahilci muke yin ta. Wallahi alhamdulillah ba alfahari muke ba, muna iyakacin ƙoƙarin mu, kuskure ko ba mu fi ƙarfin shi ba. Wannan shine matsayar mu. Wa hadainahu najdain falaqata hamal Aqaba wa ma adraka mal Aqaba. Allah ya ce mun shiryar da mutum hanyoyi guda biyu, ko na kafirci ko na imani, ya zaba. So saboda haka waɗannan mutane sun zo da wasu abubuwa aƙalla yanzu guda uku muke counting, wanda in Allah ya taimaka wannan abubuwan suka tabbata, to gaskiya za a samu canji a ƙasar nan. Ci gaba na farko shine ƙoƙarin ƙwato dukiyoyin ƙasa a hannun maɓarnata, wanda a wancan karin jama'a a gwamnatin masu gaskiya, maciji ya cinye kuɗi an yi shiru, wane wane ya cinye biliyan kaza an yi shiru. Tsawon shekara 8 ɗin nan, batun shekarar farko aka kai wasu kotu akan sun ci kuɗi akan a kwato kuɗin, har yanzu ba a kwato kuɗin ba kuma ba an sake su a kotu. Amma ba a gwamnatin masu me masu gaskiya. Ku yi haƙuri, saƙo nake turawa, ba da ku nake ba, wanda nake da su sun sani. A gwamnatin masu gaskiya an yi ta ƙoƙari a ga cewa an kwato kuɗi, amma ya gagara saboda tsabar gaskiyar da suke da ita. Kai, a gwamnatin masu gaskiya ne ma aka kai har aka yanke wasu hukunci a ƙasar nan. Amma ka tambayi mutanen Jos, za su gaya maka waye ɗaya daga cikinsu. Jos Plateau nan makotanka za su gaya ma waye ɗaya daga cikinsu. An kai su kotu, an zartar da hukunci, lalle sun yi laifi, sun saci kuɗi, sun yi kaza, sun yi kaza. Mai gaskiya ya fito ya ce ya wanke su saboda gaskiyarsu, don haka a fitar da su su tafi gidajensu, saboda tsabar gaskiya da yake da ita. Ba yadda za ka yi da ni, illa iyaka ka saurare ni, in ya ma ka ɗauka, in baka bai maka ba shikenan, amma ni dai sai na faɗa wallahi. Wannan shine kawai. To wannan gwamnatin ta ɗauki himma da gaske, so take ta kwato kuɗaɗe a hannun wanda suka sace, kuma tana so ta yi aiki da waɗannan kuɗaɗen wajen ganin cewa an yi abin da ya dace. Yanzu subsidy da aka cire, mutane suna ta ihu. Mun faɗa muku sati 2 da suka wuce cewa wannan subsidy, wallahi kar ku daga hankalinku, tabbas akwai raɗaɗi, motoci ba sa yawo yanzu sosai, mashina ba sa yawo, mai yayi tsada, tabbas akwai raɗaɗi. Amma na rantse da Allah, idan abin da gaske aka yi shi, to za a wayi gari dama me tsadar abu ne kai shine baka da kuɗin saya, ko ba shine tsadar ba? Idan miliyan 100 ake da shi, in kana da miliyan 1000 zai ma tsada? Don me ba za ka je ka saya ba? To yanzu za a sabbabar da hanyoyin da za su kawo wadata a cikin mutane ta yadda abubuwan sayan ba za su yi musu tsada ba. Wannan shine kaɗai manufar da muka gano ta riƙe wannan abun. Amma alhamdulillah, ai magana muke da ku, kuna raye muna raye, kuma mimbarin nan in ka ga mun bar shi sai dai idan Allah ne ya ɗauke rayuwar mu, ko mun bar nan za mu buɗe wani a wani guri. Za a ci gaba da faɗa.
Idan abin da muke faɗa muku yaudara ku muke ko ƙarya muke muku, wallahi sai kun tabbatar. Saboda haka muna fata wannan abin zai zama alheri. Babe Sule, Dr. Babe Sule ya ce bayan maganar da ya na cewa subsidy nan na shekara 13, inda a ce za a yi amfani da shi a wajen titunan ƙasar nan, a kashe su a tituna, sai an samar da tituna na kilomita 13,000 da wani abu. Kuma titi kilomita 13,000 a Najeriya, to zai gama da duk wani babban titi da ke ƙasar nan gaba ɗaya za a gyara. Idan haka duk inda za ka tafi a ƙasar nan babu tunanin rami ko gada ka hai ba a yi ba. Ya ce in kwa NEPA za a yi generating da wannan kuɗin, sai an yi generating megawatt 24,000 da wani abu. Idan aka samu megawatt 24,000 a Najeriya fa, ko Saudiya ba ta kai motar NEPA ba, ko Saudiya ba ta kai motar NEPA ba, ko ba haka ba? Obasanjo yana zuwa ya soke wannan abin da ke munafikin Allah ne, kuma an soke baya dawo muku ƙasar. An gane maganar da kyau ko? Baya dawo muku ƙasar. Saboda haka a gurguje, wannan abu muna fata zai zama alheri, kama wanda suka sace kuɗin ƙasa. Abu na biyu da suka zo da shi wanda akwai alheri muna tunani a cikinsa shine ba wa ɗalibai marasa galihu bashin kuɗi su je su yi karatu a jami'o'i, wanda shi ma wannan abun akwai alheri. 'Ya'yan musulmi nawa ne ba sa iya karatun saboda ba su da halin biya? Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Yanzu idan aka so da ka'ida aka tabbatar da wannan, zai zama mana alheri ko ba zai zama ba? Zai zama alheri. Da haka wannan abin nan taimakawa abin wato harka ta ɗalibai wajen jawo alheri, a ba su bashi su je su yi karatu. Kuma wani abin daɗi shine a dokar, kamar yadda suka faɗa, in gaskiya ne, ba za ka biya ba sai ka fara aiki tukunna, ka samu aikin gwamnati ka fara, sannan a fara deducting daga cikin salarinka, kuma babu interest a ciki. Ma'ana ba za a baka 200,000 a zo a ce 350 ake nema a gurinka ba. Jama'a, kuna fahimtar magana? Wannan idan ya tabbata alheri ne, muna addu'a Allah ya tabbatar da shi. Abu na uku, jiya ko shekaran jiya nake gani cewa CBN, wato tukullumar kuɗi na ƙasa gaba ɗaya, matattarar cacas jama'a, cunkus, Central Bank ta sahalewa bankuna su sayar da dala a farashin da suka ga ya dace, wanda da ba wannan dokar. An kuntata wa bankunan, kuma sannan an je a can CBN din ana yin rashin gaskiya, masu wankakkun kaya da guga a ba su ruwa-ruwa. Don haka a cikin 24 hours wani na iya zama billionaire. A 24 hours wani ba shi da kwandala zai iya zama billionaire a minti ɗaya mako. Za a baka dalar baja-baja, bozo, araha, kuma ka zo ka gasa wa mutane aya a hannu, ka sayar da tsada, kai kuɗi. To yanzu an ba wa bankuna ko'ina. Don haka wannan tsadar dala yana daga cikin illarsa shine tashin hauhawar farashin kaya. To yanzu abin zai zama sauƙi. Jama'a, za mu samu sauƙi in Allah da ko ba za mu samu ba? Dole mai adalci kuma mu faɗi cewa akwai hasashe na alheri mai kyau akan wannan gwamnatin. Kai, wallahi na ji wasu masu ilimi suna tattaunawa, suna cewa wallahi wallahi su ba su san wannan mutumin he is very intelligent ba sai yanzu. Na ce yanzu kenan, da muka ce a zaɓe shi ba cewa kuka yi mu mutanen banza ba ne, kuɗi aka ba mu. Amma yanzu kun fara gane yana da ilimi, ya fi tsohon ku ilimi. Wallahi maganar malam akwai abin dariya, akwai abin tausayi. Ka gani, yanzu kuka gane cewa yana da ilimi. Maganganun da Budaji Kazaure aka mai da hisa karai duk gashi yanzu ana bankaɗo su. Budaji Kazaure kamar zai yi kuka, bawan Allah nan, amma sanda suka hana shi zama ɗan takara, suka ma kore shi a jam'iyyar gaba ɗaya don munafurcin ƙasar nan. To yanzu gashi nan duk abin ya zo yana faruwa. Saboda haka akwai alheri idan wannan abin ya zama, su kuma bankuna su tsoron Allah, ku sayar da dalar nan idan an ba ku bisa farahi mai rahusa, domin an yi muku ne don ƙasa ta samu sauƙi, shinkafa ta sauka, gari ya sauka, komai ya sauka, musamman bankunan mu na musulunci. Kuma abin da ya sa za mu magana akan ku, saboda kun mana wani abu mai daɗi da ya burge mu, shine irin bankin Jaiz da bankin Taj Bank da kuma menene, Lotus Bank, wanda yana ɓangaren Inyamurai, abin nan a Yarabawa, yana ɓangaren Yarabawa, shi ma bankin musulunci ne.
Waɗannan bankunan guda uku su ne kaɗai aka samu shaida kansu cewa lokacin cashless policy ba su ɓoye kuɗaɗe ba. Sun yi ta fito da shi suna bawa mutane ɗan kaɗan kaɗan, ka je ka samu. Za ka wuce Jaiz ka ɗauka wani biki ake yi, haka ne ko ba haka ba? Kuɗi ake samu. Amma sauran bankuna duk an zarge su da cewa sun yi ta ɓoye kuɗin suna bawa masu guga a riga,
Masu karyayyun huluna, ba fa irin tawa ba, don mu ma muna da karyayyun huluna, ina fata an fahimta. So an yi ta zargin su da wannan, amma waɗannan bankunan guda uku, Lotus Bank, Jaiz Bank da Taj Bank, bankunan mu na musulunci. Kuma wannan na daga cikin sirrin da yasa muke cewa duk inda aka ce ga harkar juya kuɗi ta musulunci, ka je ka shiga, ka watsar da na arna, ka tafi gurin. Ko ba komai ka yi patronizing ɗin musuluncin ka, haka ne ko ba haka ba? Ko ba komai, ballantana akwai komai daga ciki. Ga misali, saboda haka bankuna, ku ji tsoron Allah. In wannan abin ya tabbata, to ku sauƙaƙa. Kuma abin zai zama yanzu competition ne, za ka je ka sayi dala gwargwadon sauƙin da kowanne banki ya yi. Idan banki tana so ta yi ciniki, sai ta sauƙaƙa, sai ka je ka saya, sai ka ga farashi duk ya ruguje. Sannan dalar America kuma ta shiga uku a Najeriya. Inda wannan abin ya tabbata, ta shiga uku, duk za ta rushe. Amin, amin. So wannan shine, don haka akalla dole ne musu adalci kuma faɗi ci gaban da aka samu. Dan uwa, za mu dakata a nan. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Allah ya ƙara muku haƙuri da ni, ni ma Allah ya ƙara mun haƙuri da ku. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ya sa aljanna ce makomar mu. Allah ya haramta wuta cin naman jikin mu. Allah duk ya biya mana bukatun mu na alheri. Ya Allah, wanda suka zo wannan masallaci suka yi haƙuri da mu tare da mun tsawaita, Allah duka biya musu bukatunsu na alheri. Allah duka yaye musu damuwoyinsu da matsalolinsu. Allah ka sa aljanna ta zama makomar mu tare da su gabaki ɗaya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi.